Ramadan, watan bautan Allah.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Wannan darussa ne da muke so mu taɓo tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a taƙaice. Waɗannan darussa za su ƙunshi wasu abubuwan muhimmai daga cikin tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki akwai halin da duniya take ciki kafin haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same ta. Hakanan za mu duba tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin a aiko shi, za kuma mu duba tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan aiko shi har zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala ya mai wafati. Malaman tarihi sun yi ittifaki akan cewa karni na shida, wato karni na shida na miladiya, wato shekara 500 kenan bayan tafiya Annabi Isa alaihi salam, shine karnin da ya fi kowane karni kuma baya a cikin wato karnoni da aka yi a cikin rayuwar ɗan adam. A karni na shida shine karnin da ya fi kowane karni kuma baya a cikin karnonin da aka yi a rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya. Domin a wannan karnin ne mutane suka kuma baya, ya zama ba su da wani bambanci tsakaninsu da dabbobi. A wannan karnin ne duk wasu wato aike da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi suka ɓace, suka gurɓace, suka koma kamar ma ba a yi su ba. A wannan karni ne mutane suka lalace, suka shiga cikin wato wani mugun yanayi wanda hakan ya buƙaci dole a samu wanda zai zo ya gyara. Alal misali, idan muka duba ta ɓangaren addini, za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzanni da yawa tun daga kan Annabi Adam har zuwa kan Annabi Isa, wato waɗanda suka kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan. Waɗannan manzanni kuwa Allah ya aiko su da aike iri ɗaya, wato aiken musulunci. Allah yana cewa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut. Wato haƙiƙa mun aika wa kowace al'umma manzo, kiran shi shine ku bauta wa Allah kuma ku guji wato dagutu. Annabawa sun isar da duk waɗannan saƙonnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo su da shi, amma duk da haka bayan an ɗau wani lokaci sai mutane su kauce waɗannan saƙonnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo da shi, su kama wata hanya su koma bauta wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai ba su damar su bauta masa ba. Allah ya turo Annabi Musa alaihi salam, ya ba shi littafin at-Taura wanda Allah ya siffanta shi a cikin Alƙur'ani da cewa inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Wato hakika mun an saukar da at-Taura, a cikinta akwai haske, a cikinta kuma wato akwai shiriya. Annabi Musa ya isar da wannan at-Taura ga mutanen shi, ya kuma tsayin daka wajen ganin cewa ya kwatan musu haƙƙinsu daga Fir'auna. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsayatar da su daga sharrin Fir'auna, Annabi Musa ya ci gaba da koyar da su wannan saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo shi da shi har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mashi wafati, shi da ɗan uwan shi Annabi Haruna. Sai dai tun yana raye ya ɗan sha gwagwarmaya da mutanen shi, ya sha wahalhalu da mutanen shi, sun yi ƙoƙarin su cancanta wasu abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi, sun kawo wasu abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala bai sa su yi ba, wanda hakan ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ladabtar da su. Bayan tafiyar Annabi Musa da Annabi Haruna, Allah subhanahu wa ta'ala bai gushe ba, duk lokacin da suka canja wani abu sai ya turo wani annabin da zai gyara musu wannan abun. Allah ya turo annabawa da dama, cikinsa akwai Annabi Yusha wanda ya zo ya gyara wa mutane abin da suka gurɓata daga Attaura. A cikinsu haddasa Annabi Dawud, haddasa Annabi Sulaiman da dai sauran annabawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko har zuwa su Zakariya alaihi salam da kuma ɗan shi Yahya alaihi salam. To amma duka bayan tafiya waɗannan annabawa, Banu Isra'ila ba su gushe ba, sun ci gaba da gurɓata waɗannan aiken da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Sannan sai Allah ya aiko da, a nan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da Annabi Isa, ya ba shi sabon aike. Da muka ce sabon aike, ba wai muna nufin Allah subhanahu wa ta'ala ya canja mai sabon addini ba ne, a'a, nafsin dai wannan addinin na farko, wato addinin musulunci, shine dai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shi, sai dai an ba shi wani sabon littafi, wato littafin Injila, wanda ya ƙunshi wasu abubuwan da wato littafin Attaura bai kunsa ba, ya kuma ya ƙunshi wasu abubuwa na sauƙi daga wasu hukunce-hukunce da suke Attaura, ya ƙunshi wasu bayanai wanda babu su a Attaura. Annabi Isa alaihi salam ya sha gwagwarmaya da mutanen shi, ya isa musu da wannan sako, kuma ya sha gwagwarmaya da shi. Annabi Isa alaihi salam ya isa da mutanen shi waɗannan sakonnin, ya sha kuma gwagwarmaya da su, wanda saboda ƙiyayyar da suka nuna wannan saƙon har kai suka yi ƙoƙarin su ga cewa sun kawo da shi daga rayuwa, inda suka yi nufin su gicciye shi. Amma Allah subhanahu wataala ya tsayartar da shi, ya kuma ɗaukaka shi zuwa gare shi. Bayan Annabi Isa alaihi salam, mutanen shi da mabiyan shi waɗanda suka yi imani da shi sun ci gaba da bin littattafan da sun ci gaba da bin aiken da ya zo da shi. Mutanen shi sun ci gaba da bin aiken da ya zo da shi, duk da cewa an samu wasu da yawa da suka kauce waɗannan aiken, kuma suka dinga yawa bayan lokaci, har ya zamo daga baya waɗanda suke bin saƙon na ainihi kaɗan ne kawai suka rage a cikinsu a ban ƙasa. Wanda wannan ya nuna mana cewa duk wani aiken da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko bayan tafiya Annabi Isa da 'yan wasu shekaru, kusan duk aiken ya riga ya gurɓace, ya riga ya ɓace, babu wanda yake bin wannan sai 'yan mutane tsiraru da suka rage a duniya. Idan ko da za mu duba yadda mutane suke a wannan lokaci ta hanyar zamantakewarsu, za mu ga cewa ta wannan fannin ma duniya gaba ɗaya ta gurɓace. Alal misali, idan muka duba Daular Farisa, wadda ɗaya ce daga cikin dauloli masu ƙarfi a duniya a wannan lokacin, za mu ga gaba ɗaya masu ba ma Allah suke bautawa ba, a'a, su wuta suke bautawa koma bayan Allah. Har suna cewa wai Allah guda biyu ne, akwai Allahn haske, akwai kuma Allahn duhu. Saka wuta ce Allahn haske, saboda suke bauta mata, kuma saboda haka shi yasa suke bauta mata, saboda ta cece su ta kuma tsayatar da su daga Allahn duhu, wato shine Allahn shari kenan a gunsu. Banda waɗannan al'adu da yawa sun fito daga waɗannan mutanen, saboda ba Allah suke bautawa ba, ba wani abu suke bautawa da zai ba su wani hukunci da za su yi amfani da shi ba. Wuta ce suke bautawa, wuta ko ba ta magana balle ta ba su hukunci. Sai ya zama kawai duk abin da ya zo a san ran suke yi. Har ciki akwai al'adar ta zo musu na cewa ya halatta mutum ya auri 'yar shi, ko kuma mutum ya auri mahaifiyar shi, ko kuma mutum ya auri 'yar uwar shi, wanda wannan mun san wato a fidira ta ɗan adam, a ɗabi'a ta ɗan adam, wannan abu ne da duk wani mai hankali zai ƙi shi. Banda wannan, muka koma ga mutanen da suke ɓangaren nahiya ta Indiya, za mu ga cewa mutane da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu zaka'i, ya musu wato kaifin basira da hankali, amma wannan basirar da kaifin hankalin bai musu amfani ba, yadda suka koma suna bauta wani Allah subhanahu wa ta'ala, yadda suka kirkiro addinai, wanda a lokacin da aka yi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mutanen ƙasashen Indiya suna da addinai da sun haura addinai 1000. Cikinsu akwai addinin bautawa Buddha, akwai addinin Barhamiya, wanda shine asalin addinin da suka saba suna bin shi. Akwai tsarin zamantakewa, za mu ga cewa suna da wani tsari na zalunci, yadda suka kasa al'umma zuwa kashi huɗu. Kashi na farko su ne wato manyan gari, wanda su ne suke ganin cewa su suka fi kowa daraja, domin su a faɗarsu cewa Allahnsu Brahma da zai yi halitta, ya yi halitta ne a mataki huɗu. Akwai halittar da ya yi ta daga bakin shi, wanda waɗannan su ne suka fi kowa daraja, kuma waɗannan darajar su kamar wato waliyai ne. Sannan akwai waɗanda ya halicce su daga hannun shi, akwai kuma waɗanda ya halicce su daga gwiwar shi, akwai kuma wanda ya halicce su daga kafar shi. Waɗanda ya halitta daga kafar shi nan ana ɗaukar su a matsayin kamar bayi ne a cikin al'umma, ba su da wata daraja, ba kuma wanda yake ɗaukar su a matsayin ma mutane. Har ma akwai wasu wurare da ba a barin irin waɗannan mutanen su bi saboda ganin ƙasƙancin da suke da shi, wanda wannan ya saba wa yadda Allah subhanahu wataala ya halicci mutane, ya yi su bai ɗaya, su zamo masu daraja iri ɗaya, su zama kuma wato mutane da su zama masu daraja iri ɗaya, su zama wato daidai da kowa, In ba wanda wato ya fi ɗan uwan shi tsoron Allah ba. In muka koma ko ta ɓangaren wato Larabawa, wanda jikoki ne na Annabi Ibrahim alaihi salam, za mu ga cewa su ma rayuwarsu ta gurɓace. Domin Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi, ya kuma taho da ɗan shi zuwa garin Makka, ya gina ɗakin Ka'aba, ya koyar da mutane yadda ake aikin haji, ya koyar da mutane yadda za su bauta Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da sun haɗa shi da kowa ba, kamar da yadda muka riga muka gabatar akan cewa dukkan annabawa addinin musulunci suka zo da shi. Bayan Annabi Ibrahim ya faku, Annabi Ismail shi ma Allah ya karɓi ran shi. Larabawa sun ci gaba da bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan addinin da Annabi Ibrahim ya bar su, wato addinin musulunci kenan, har sai da aka ɗau wani lokaci mai tsayi jahilci ya shigo cikinsu. Aka samu wani daga cikin shugabanninsu wanda ake kira da Amr ibn Luhai al-Khuzai ya shigo musu da bautar
جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Amr ibn Luhai al-Khuzai shine farkon wanda ya fara shigo Larabawa da bautar gumaka, ya umarce su da su fara bauta wani abin da ba Allah ba subhanahu wataala. To anan ne addinin Larabawa ya gurɓace. Duk wani tauhidi da Annabi Ibrahim ya koya musu shi ma ya kau, suka koma bautar gumaka suke yi ba ji ba gani. Har ya zama wato suka koma bautar gumaka suke yi ba ji ba gani, har ya zama saboda tsananin bautar gumaka da suke yi, ba gidan da zaka shiga baka samu gunki ba. Idan ma mutum ya kama zai tafiya, zai ƙoƙari ya haɗa ɗan wani gunki ko da ɗan ƙarami ne dan ya dinga bauta mai a halin tafiyar nan tashi. Idan ma bai tafi da gunkin ba, zai yi ƙoƙari ya ga cewa in ya sauka wani masauki, ya ɗauko wani dutse ya ajiye shi ya bauta mai. Idan ma duk hakan bata samu ba, sukan tara ƙasa su samo taguwa ko kuma tinkiya su tatsi nononta akan wannan tarin ƙasar, su ta kewaye wannan abun suna bauta mai koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. In kuma ka duba wajejen al'adunsu, za mu ga nan ma wato al'adun nan ta gurɓace sosai, domin Larabawa sun koma sun zama wato mutane masu wasu miyagun ɗabi'u. Daga cikin miyagun ɗabi'un da suke da shi akwai yawan yaƙe-yaƙe. Larabawa sun kasance saboda yanayin garin da suke zaune na rashin shugaba, Larabawa sun kasance saboda yanayin da suke ciki na rashin shugabanci da rashin jagoranci, sun zama wato mutane ne masu yawan faɗace-faɗace. Mai ƙarfi ya danna mara ƙarfi, mai ƙarfi ya danna mara ƙarfi, mara ƙarfi kuwa to sai dai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙwace shi. Sun kasance saboda tsananin wato yawan yaƙe-yaƙensu har ya zama wasu ma sun ɗaukai hare-hare da kama bayi da kwashe dukiyar mutane a matsayin wata wato sana'a da suke bi. Idan muka duba alal misali, za mu ga cewa idan za ka yi tafiya a wannan lokacin, ba za ka taɓa samun damar ka yi tafiya kamar yadda kake so ba, ba tare da an kama ka ka zama bawa ba, matuƙar ba ka tafi cikin runduna mai girma ba. In ka tafi cikin runduna mai girma, to a nan ne kawai za ka iya samu ka kuɓuta. Matuƙar ba ka yi haka ba, ba ka da wani tabbacin cewa ba za a kama ka a tafi da kai a sai da kai a matsayin bawa ba. Ba ka da tabbacin cewa ba za a karɓe dukiyar da ka mallaka ba a yi amfani da ita. Wannan halin da Larabawa suke ciki kenan. Ba wani lokacin da ake samun kwanciyar hankali a cikin jazirar Larabawa sai a wata huɗu, wato watan Muharram kenan, da watan Rajab, da kuma wato watan Zulqa'da da watan Zulhijja. Waɗannan watanni su ne watannin da ake kira da watannin alfarma. Wannan ma kuma yana daga cikin wasu abubuwa da suka gado daga cikin addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Banda wannan, idan muka duba ta harkar wato zamantakewa dai, za mu ga cewa mata ba su da wata daraja a gun Larabawa. Duk da cewa a gun manya-manya, wato masu daraja a gun Larabawa, manyan gari, zaga suna iya ƙoƙarin su ga cewa sun kare mutuncin matansu. Amma sauran gama garin mutane ba abin da ya dame su game da irin wannan. Mace ba ta da daraja, bal ma daidai take da dukiya, yadda idan ta mutu, idan mutum yana da mata ya mutu, ɗan shi zai iya gadon wannan matar. Matuƙar ba babu shi bace, zai iya gadonta, ya zauna da ita, ya hayayyafa da ita. Bal ma banda wannan ma, in ma ya ga cewa baya son ya aure ta, zai iya ɗaukan ta ya je ya ba da ita aure, ya karɓa sadakin ya riƙe. In ma ba hakan yake so ba, Zai iya mata wato, amma ba hakan yake so ba, zai iya tsare ta ya hana ta aure, shi kuma bai aure ta ba. Banda wannan, daga cikin miyagun al'adun da Larabawa suke da shi game da mata, sun kasance saboda tasirin yanayin da suke ciki da yawan kashe-kashe da kuma yawan yaƙe-yaƙe, yadda mutum bai da wani tabbaci, bai da wani aminci cewa zai tsira ba tare da an kawo mai hari, an kama shi, an kama iyalin shi, an bautar da su ba. Wannan yasa Larabawa suka ɗau wato wata al'ada mara kyau, wato shine idan an haifa mutum ya mace da ta ɗan fara girma sai ya ɗauke ta ya je ya binne ta, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin haka a cikin surati wato at-Takwir. Sun kasance sukan je su binne su tsoron kada matan nan ta girma a zo a kama ta ta zama baiwa, hakan ya zama kuma wato wata hanya ta samar da aibi da kuma samar da wani abun kunya ga dangin wannan matar. Wannan haka abun ya kasance a cikin wato al'umma ta Larabawa. Ɓangaren yaƙi kuma, kamar yadda muka ambata, sun kasance suna yaƙe-yaƙe da dama, yadda yaƙi ko kuma ɗan abu kaɗan zai iya kawo yaƙin da za a iya shekaru ana yi. Al misali, akwai wasu yaƙuƙuwa guda biyu da suka shahara a al'ummar Larabawa, kamar yaƙin Albasus walbasus, wanda wani ɗan abu ne da bai taka kara ya karya ba ya kawo wannan yaƙin, tunda wato wata mata ce daga wata kabila da ake cewa kabilar Bakar, tana da wata taguwa, sai wani daga wata kabila daban ya jefi wannan taguwar har ya sanadiyar mutu wannan taguwar. Da mutanen wannan kabilar suka ji, sai suka taho don su ɗau fansar wannan taguwar da aka kashe musu. Ƙoƙarin ɗaukar wannan fansan ne yasa suka kashe wannan mutumin da ya kashe wannan taguwar. Su ma 'yan uwan wannan mutumin suka taso suka nemi sai sun ɗau fansar wannan abin da aka musu. Yaƙi ya tashi ya ƙudiri tsakaninsu, ya yi ta ci gaba har sai da aka yi tsawon kusan shekara 40 ana wannan yaƙin. Hakan daga ciki akwai yaƙin da ake cewa wato yaƙin Dahis wal Ghabra, wanda shi ma wannan yaƙin abin da ya kawo shi ba komai ba ne illa wato zuba da aka yi tsakanin dawaki guda biyu. To amma ɗaya ƙabilar da ta ga cewa dokin da yake wakiltar ƙabilar ta ba shi zai ci nasara ba, sai ta soke dokin ɗaya ƙabilar, wanda wannan shi ma ya kawo yaƙin da ya ɗau tsawon shekara 40 ana yin shi, a kashe mutane da dama, wato aka yi asara kuma dukiyoyi da dama. Lallai wato al'ummar nan ta riga ta lalace, duhu ya mata yawa, yadda ya kasance ma ba a iya ganin wato wani mai gyara, saboda duk masu gyaran wato sun riga sun fidda rai cewa za su iya gyara wani abu, bal mafi yawansu ma sun kau, sun koma sun samu wani gu sun keɓe kansu suna bauta wa Allah, saboda sun riga sun fidda rai cewa za su iya kawo wani gyara a cikin wannan yanayin da ake ciki. A cikin wannan yanayin ne Allah subhanahu wata'ala mai rahama mai jin kai, wanda baya barin bayansa haka, ya kaddara wato haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne a cikin garin Makka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗa ne gun na Amina da kuma Abdullah, wanda yake ɗa ne ga Abdulmuttalib, ɗan wato Hashim, ɗan Abdulmanaf, wanda suka fito daga ƙabilar tafi kowace ƙabila daraja a cikin ƙabilar Larabawa, wato ƙabila ta Qurayshawa. An haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne wato a cikin garin Makka a ranar Litinin, ranar 12 ga watan wato Rabiul Awwal, a magana mafi wato ƙarfi a cikin maganganun malamai. An haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne a shekarar da ake kira a wato matsayin shekarar giwaye, domin a wannan shekarar ne wani sarki daga cikin sarakunan duniya a wannan lokacin, wato Sarki Abrahata, wanda ke mulkin garin Yaman, ya kawo hari wa Makka don ya ruguza ɗakin Ka'aba. Amma Allah subhanahu wata'ala, saboda yanayin da Ka'aba yake da shi da kuma girman da Ka'aba yake da shi, kasancewar shi ɗaki ne da Annabi Ibrahim ya gina ya kuma koya mutane hajji, wanda Larabawa ma duk da cewa sun gurɓata addinin ba su daina yin wannan hajjin ba, duk da cewa shi ma sun ɗan shigar da wasu abubuwa a ciki waɗanda ba su dace ba. Allah subhanahu wata'ala sai ya kare wannan ɗaki, ya halakar da mutanen Abrahata gaba ɗayansu, kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin suratu Alfil: alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Anan za mu tsaya a wannan darasi namu na yau.
Sai kuma in Allah subhanahu wataala ya haɗa mu a darasi na gaba, za mu ci gaba mu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayuwa da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo gyara a cikin wannan wato duniya da ya samu kanshi a ciki. Sai wannan lokacin Allah subhanahu wataala ya haɗa mu, ya haɗa mu, sai wannan lokacin kuma Allah subhanahu wataala ya haɗa mu, za mu ga wato ci gaban wannan darasin.
شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Tambayar mu ta yau ita ce, mecece alaƙar da take tsakanin addinin Musulunci da kuma addinin Yahudu da Nasara? Tambayar mu ta yau ita ce, mecece alaƙar da take tsakanin addinin Musulunci da kuma addinin Yahudu da Nasara?
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
'Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin.